Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, abin bauta, abin yabo, abin ƙauna. Littafin Sultana Sultan, wanda ya samu rubutu daga ƙwararriyar marubuciyar nan Maman Nurul Huda, littafin da ni naku Mutta Jalingo ke karanto muku shi. Marubuciyar ta fara da cewa garin Shaidan ya kasance gari ne da mutanen ciki suke jin daɗin mulkin sarkin, wato Isu Umar, domin ya kasance mutum ne mai son ganin farin cikin jama'ar shi, kuma zai iya yin komai don kare su. Sai dai kash, wani masifa na tunkaro su, inda yanzu ko fita ba sa iya yi don gudun abin da zai je ya dawo. Babban rafi ne mai girman gaske inda kowane ɗan garin nan yake zuwa ya ɗibi ruwan amfani, sai dai akwai ɓangare ɗaya na rafin da gimbiyar garin kaɗai ke zuwa, kasancewar a nan take wanka, domin ta kasance ita ta fi son wanka a rafi. Duk da dukiya da aka tara a cikin gidan sarki, sai dai kash, yanzu matan garin ba sa fitowa balle har su je su ɗibi ruwa. Dokan garin ne in ta je duk wanda ke rafin zai bar wurin har sai ta gama wanka. Sai dai cikin kwana biyun nan mahaifinta ya hana ta zuwa wanka, kasancewar yanzu suna fuskantar matsalar tsaro, domin idon Mansa Asad na kan garin, domin nan yake hari, ba shi da burin da ya wuce yaƙi wannan garin ya mulke su, domin burin shi ya mulki ƙasashen Afirka, wanda yanzu ya yi nasarar ƙwace kaso 70 na masarautun Afirka. Yanzu burin shi ya kasance masarautar Najeriya, wanda a yanzu ya fi harin na arewa Shaidan, wanda in ya yi nasarar ƙwace ta, to zai yi nasarar ƙwace Afirka gaba ɗaya. Mansa Asad mugun sarki ne wanda san bai yi gadon mahaifinsa ba, yana mulki ne cikin zalunci da danne haƙƙin mabiyan shi, wanda san bana ganin laifin shi, domin haka ya taso, haka kawun shi ya raine shi. Mulki ne da ake yin shi ba a sa addini a ciki, domin ya ajiye addinin Musulunci ya ɗauko wani gunki suna bauta mai. Tunda Isu Umar ya samu labarin yana harin garin shi, hankalin Isu ya tashi, domin ya san halin shi. Asad mutum ne da ke yi wa mata fyaɗe, kashe mutane a wajen shi ƙaramin abu ne. Ya raba mataye da dama da mazajensu, hakan ya sa garin Shaidan ke cikin ɗar. Duk an killace mata domin babu wanda ya san ranar da za su afkawa garin. Ke Gimbiya Rumana, ina zaki? Cewar Sultana. Ni fa gaskiya Sultana zan fita, ba zan iya rayuwa babu ruwan rafi ba. A fusace Sultana ta ce, maza koma, kan ranki ya ɓaci. Ke baki ga halin da garin nan ke ciki ba ne? Wannan tsinannen zai iya shigowa kowane lokaci. Dole mu zauna da shiri. Murmushi ta yi ta ce, Ummi, duk mun bi mun tada hankalinmu, wata ɗaya kenan ana cewa zai zo, amma har yau shiru. Ya kamata mu manta da maganar nan, mu ci gaba da rayuwarmu. Sultana ta ce, ki koma ko in sa sojojin gidan nan su maida ki da ƙarfi. Komawa ta yi ba dan tana so ba. Kallon ta sayi ba ta yi ta ce, ranki ya daɗe, ki yi haƙuri, insha Allah komai zai wuce. A fusace ta ce, haka dai kullum ake faɗa, na gaji da jin haka. Sahiba ta ce, to ya kike so a yi? Murmushi ta yi ta kalli windo, ta ɗaga wa Sahiba gira, ta ce, samo igiya. Sahiba ta yi murmushi ta ce, wani igiyar? Bari in fara samo mana kariya. Wuƙaƙe ta samo sababbi suka wurga shi baya. Sahiba ta bata niƙab ta sa, sannan suka ɗaura igiyar a ƙarfen bene suka sauka. Ba za ka taɓa tunanin gimbiya ba ce, domin ta canja kayanta ta saka na bayi, wato kayan Sahiba. Mai martaba wato Isu Umar ko yana zaune a fadar shi da mabiyan shi. Manyan garin babu abin da suke yi sai duba zanen garin, wato hanyar fita da na shiga, wanda duk ya sa an toshe su. Sannan sun ƙara tsananta tsaro a garin, inda babu wanda zai shigo, kuma duk sun buɗe hanyoyin sirri ta inda in yaƙi ya yi zafi za su ɓoye mata da yara. Shi dai Isu Umar babu abin da ya dame shi kamar rayuwar Rumana, duk da ya san za ta iya kare kanta, amma yana gudun a mata fyaɗe. Sosai suka dinga shirye-shirye da duk wani da ke da matsayi a fadar. Can gefen Asad kuwa, a bayan garin Shaidan suka ajiye kayayyakinsu da dawakansu. Kallon sojojin shi yayi ya ce, za ku iya komawa daga nan. Na hannun damar shi ne wato Moli ya ce, gaskiya ba za mu barka ba, tare za mu shiga garin. Murmushi yayi yana wasa da ƙaramin wukar hannun shi, yana murmushi yana gogawa a fuskar shi. Ƙarasawa yayi ya saka ya hannun shi a kafaɗar Moli ya ce, yaya kake yi kamar baka yarda da ni ba? Mun zo leƙen asiri ne kuma sun tsananta tsaro. In muka ce za mu shiga tare to za su kama musu kulle, domin ba mu shirya ba. Ku bari in je in san sirrin garin kafin mu afka musu. Moli ya ce, ka yafe ni zaki, amma ba zan iya komawa in barka ba, sai dai mu shiga garin tare. Ya ce, to mu canja kaya mu sa irin na garinsu, kar su gane mu baƙi ne. A take suka canja kaya, ya sa sauran suka koma, sannan ya bar biyu su yi gadin dokinsu. Rumana na fitowa ta yi tafiyar ta hankali kwance, sai dai fata manta bata cire sarƙar kafarta ba, domin kowane tako ta yi sai ta ji ƙarar shi.
Hira suke da Sahiba akan wannan masifar da ke shirin afka musu. Suna kaiwa rafi, duk babu kowa wurin, shiru. Tsaki Rumana ta yi ta ce, "Sabida wannan ɗan iskan kowa ya ki fitowa." Sahiba ta ce, "Ki je ki bari in jira ki." A inda ta saba jiranta nan ta zauna. Wanka Rumana ta shiga ta yi, bayan ta gama ta fito ta fara mayar da kayanta. Motsi take ji alamun tafiya. Ta ce, "Waye a wajen?" Ji ta yi kuma tsit. Tsaki ta yi ta gama shirinta, ta mayar da niƙaf ɗinta ta fara tafiya. Asad da tunda ta yi magana ya ɓoye, ƙarar sarƙar ƙafanta ne ya sa shi leƙenta, ya hango bayanta. Kurɓan giyar shi ya yi, ya ce, "Ashe garin nan akwai kaya." Suna shiga cikin gari, ta ga an kuma tsananta tsaro. Hango sojojin gari ta yi a gate, sai ta ƙarasa tana magana da sarkin yaƙin garin. Ta ce, "Yau a kulle garin nan da wuri, ku kula kar ku yi bacci a afka mana." Ya ce to, domin ya gane ta. Har za ta wuce sai ta hango wani a can baya ya ƙura mata ido. Ji ta yi bata yarda da shi ba, duk da kayan jikin shi na garin su ne, kuma ita kanta ba za ta gane adadin sojojin garin ba, amma da shike tana da wayo sai ta ƙarasa. Tana zuwa ta ciro dogon wuƙa a ƙugunta ta sa mai a wuya. Asad suman tsaye yayi, domin tun da yake ko namiji bai taɓa sa mai wuƙa a wuya ba, balle mace. Wannan lamari ya yi matuƙar bashi mamaki. Yi ta yi kamar za ta yanke shi, har ya tsorata yana kallon ƙwayar idonta. Shi ko Moli har ya dunkule hannu, sai Asad ya yi mai alama da ido, sai ya mayar da hannun shi. Daga niƙab ɗin ta yi ta ce, "Kai wane ne? Me asalinka?" Tari yayi na ƙarya cikin in'ina da gurɓatacciyar Hausar shi ya ce, Ni soja ne, shekara ta 10 ina yi wa ƙasata ta cibiya ta bauta." Kallon tuhuma ta mai sai ya marairece kawai. Sai ta kalli sarkin yaƙi ta ce, "Ku kama shi ku kulle min shi, gobe za mu yi magana." "To an gama, ranki daɗe." Juyawa ta yi daidai an ƙara soja dokinta, tsalle biyu ta yi daga inda take ta haye dokin. Shi dai yana kallon ta, ya ga mace mai kamar maza. Kulle shi aka yi a cikin wani ɗaki. Kallon gidan yarin su yayi ya saki murmushi ya ce, "Ba laifi, suna da tattalin arziki." Shi ko Moli bin bayan Ruman yayi da kallo, ji yayi duk duniya babu wacce yake so kamar ta. Wani murmushin gefen baki yayi a ran shi ya ce, "Lokaci yayi da zan fito kowa ya san me nake so." Rumana ko da gudun tsiya ta iso gida, tana shiga duk bayan gidan suka tsuguna. Tsalle ta yi ta sauko, ta kalle su cikin izza ta ce, "Ina sojojin fadar? Duk ina so su taru, ina son ganin su kafin in fito." Shigewa ciki ta yi da gudu, a hanya ta haɗu da Umma. Ta ce, "Wato Rumana, ko da na hana ki fita sanda kika fita ko?" Ta ce, "Babu wannan lokacin yanzu, ina Abba yake?" Umma ta ce, "Yana fada, suna tattaunawa inda za a shawo kan matsala." Ta ce, "Har yanzu? Tun safe fa suke abu ɗaya." Ta ce, "Rumana, ke kika ɗauki abin wasa, amma fa garin nan na cikin tashin hankali, dole sai an shirya tunkarar wannan masifa kafin ta riske mu ba shiri." Ba tare da ta yi magana ba ta fara tafiya ta tinkari hanyar fada. Tun a hanya ake sanarwa cewa ga gimbiya Rumana tana shigowa fada. Duk mutane da ke zaune suka tashi cikin nuna girmama ta da kuma sanin ita Rumanan ita ce ke kare garin. Babanta hoto ne a kujera, amma komai ta yanke shi ake zartarwa. Tafiya take cikin ƙasaita, a zahiri ƙasa take kallo, amma a sace satar kallon kowa take yi da gefen ido. Daga nesa ta hango wani, ji ta yi bata yarda da shi ba, sai ta ɗago kai ta kalle shi, suka yi ido huɗu, sai ya kau da kanshi. Ƙarasawa ta yi gaban Itsu bayan ta girmama duk wani babba da ke wurin. Zanen ta amsa ta fara dubawa, ta kalli sarkin yaƙi ta ce, "A nan ƙofar ka tabbatar ka sa sojoji wanda suka fi kowa hazaƙa. Wannan ƙofar kuma za a sa sojoji, amma ɓoyewa za su yi, ta inda ko an shigo za su samu su far musu, domin za su shigo ne hankali kwance, ba za su yi tunanin akwai tsaro ba. Wannan ƙofar kuma." Sai ta yi shiru tana satar kallon wannan mutumin, shi ma ya lura tana yi mai kallon zargi, hanya kawai yake nema ya gudu. Ci gaba ta yi da cewa, "Wannan kuma sojoji za su yi basaja kamar masu siya da siyarwa ko kuma su saka kayan mata. Sannan kuma na lura akwai wani a wannan fadar da ke kai wa Sultan Asad duk wani sirrinmu. To ku sani, duk ran da na gane kowaye shi zan hukunta kowaye." Ta ƙare magana da satar kallon wannan mutumin. Aiko ya yi daidai da lokacin da yake so ya gudu. Da hanzari Rumana ta ja rigar jikinta sama, kama wani dogon igiya ta yi wanda a zahiri an yi ado ne da shi, amma ita ta san amfanin shi, saboda irin haka ta sa aka ɗaura shi a fada. Tuni ta kama shi da hannayenta biyu, ta ja shi kawai sai ta dira gaban shi. Ƙoƙarin gudu yake son yi, sai ta sa hannu a ƙugu tana kallon shi, sai zufa yake yi, domin ya san in yayi kuskure aka kama shi tashi ta ƙare. Gefen ta ya je da niyyar zai gudu, aiko tuni sojoji suka zagaye shi. Shi ma wani juyi yayi, ai kawai sai Rumana ta amshi mashin wani daga cikin sojojin ta saita daidai kafar shi, sai tiɗe ta yi ta same shi a kafa ya faɗi. Ƙarasawa ta yi inda yake, ta ce, "Wannan ba ɗan ƙasar nan ba ne, an turo shi ne leƙen asiri, Dole akwai wani ɗan ƙasa mai taimaka masa, kuma zan gano kowaye. Jan mashin ta yi da ƙarfi har manfe ya saki ƙara. Wani naushi ta kai mai da ya sa bakin shi fashewa. Ta ce, za ka fara jawabi ko sai na kashe ka? Ta ƙara magana da kai wuƙa daidai wuyar shi. Wani yare ya fara mata, sai waziri ya ce, Gimbiya, kamar baya jin Hausa. Ta kalli waziri ta ce, yana ji, raina mana hankali zai yi. Isu ya ce, ina ganin baya ji fa, tun da gashi yana yare. Mayar da wukan ta yi jikinta, ta ce, Abba, yana ji, in baya ji ba za a turo shi ba. To in baya ji, ta yaya yake ɗaukar rahoto? Ni na san yana ji, so yake raina mana hankali. Sarkin yaƙi ya ce, to ya za a yi yanzu? Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, Sarkin yaƙi, na fara ganin alamun kana wasa da aikinka. Ya za a yi a ce wani ya shigo har masarauta kuma cikin fada duk da tsaron garin nan, kuma ya yi basaja a matsayin soja, kuma kai baka sani ba? Ya ce, Gimbiya, da fatan ba zargina kike ba. Ta ce, ka fara bani wannan damar na in zarge ka, domin a matsayinka na sarkin yaƙin gari ya kamata ka san duk shiga da fice na ƙasar nan, kuma ka san sojoji guda nawa muke da shi, ka san su a fuska, kuma ka san sunayensu. Wannan shine amfanin kujeranka, ba wai kullum mu saka taswira a gaba muna duba zanen ƙasa ba. To in har haka za mu ci gaba da yi, ina tabbatar muku muna zaune muna aikin duba taswira, maƙiya za su far mana. Ta ƙara maganar da zama a kujera da yake nata ne. Abba ya kalle ta yana hamdala, domin ko Allah bai bashi ɗa namiji ba, ya bashi mace tamkar maza dubu. Kallon sarkin yaƙin ta yi, ta ce, ku kai shi gidan yari, kar ku yadda ku ajiye shi tare da wani, shi kaɗai za a kulle shi. Gobe zan zo, dole ya faɗa min ko shi waye, amma daga yanzu kar wanda ya bashi abinci, kuma a ci gaba da azabtar da shi da duka, a tabbatar ya jigata kafin gobe, kuma in kuka bari ya gudu, a bakin ranku. Ɗaukar shi aka yi zuwa gidan yari. Ita ko naɗe taswirar ta yi, ta kalli Abba ta ce, dole yanzu za mu fara ɗaukan mataki. Da farko dai kafin mu fara ɗaukan matakin, sai mun shiga kasuwa mun siya abincin da za mu raba wa talakawanmu, domin bayan wannan yaƙin akwai yiwuwar ƙasarmu za ta shiga talauci na ɗan wani lokaci. Ya kamata mu zauna da shiri. Abu na gaba shine matsalar ruwa. Tun ba yau ba mun san ƙasar nan tana fama da matsalar ruwa, kasancewar sai an fita an nemo, kuma yanzu mutane na tsoron fita. Yanzu me za mu yi don mu magance wannan matsalar? Abba ya ce, to hanya ɗaya ne, a sa tsaro, sai mata su yi ta zuwa ɗiban ruwan. Duk wani namiji da aka gani a bakin rafi a kama shi, in dai har shi ba soja ba ne. Ta ce, gaskiya ne, wannan ka kawo dabara, amma ya kamata a kula domin mazan ma za su iya basaja. Waziri ya ce, duk shawarinki ya yi, amma bana ganin sayan wannan abincin zai taimaka, domin wannan na nufin za mu yi wasa da dukiyar ƙasa ne domin ciyar da mutanen garin nan. Yana nufin wasa da dukiyar ƙasa da jefa ta cikin hasara. A fusace ta miƙe ta ɗaga wa waziri hannu ta ce, me amfanin dukiyar in har mutanen ƙasar nan suna rayuwa cikin yunwa da azaba? In ba mu tanadi abinci ba, ina tabbatar muku, to ba yaƙi ba ne zai kashe talakawan garin nan, yunwa ne. Wasu tun kan a fara yaƙin yunwa za ta kashe su. Dole ko me za mu yi mu duba talakawa, domin sai suna raye za mu mulke su. Waziri ya ce, Gimbiya, ya kamata ki fara bin shawaran mutane, ba wai ki ta yin abin da kika ga dama ba a wannan masarautar. Akwai ka'ida wanda sai an bi su ake zartar da duk wani hukunci. Amma ke baki bin wannan matakin, hakan ke jefa ni a tunanin shin ke ce Isu ko kuma mahaifinki? A gani na ke mace ce, ya kamata a ce kina cikin gida, mahaifiyarki na koya miki girki, amma kullum kina fada kina shiga abin da ba naki ba, wanda ya ci a ce kin yi aure. Ya ƙare maganar cikin sigar habaici da jin haushin tana kawo mai cikas a shirin shi, domin burin shi ya mulki ƙasar Shaidan. Tsaf ta gane inda ya dosa, yana son ranta ne ya ɓaci, amma da shike tana da wayo, zama ta yi a kujera, ta haɗe ƙafarta ɗaya kan ɗaya. Ta ce, ni babu ruwana da wani tsare-tsaren ku na rashin adalci, damuwata shine ƙasata da mutanen cikinta su kasance cikin farin ciki da wadata, ko da kuwa zan rasa rayuwata. Da kake maganar tsari, ko za ka iya faɗa min amfanin matsayinka? Wani riba masarautar nan za ta samu in har mabiyanta za su rayu cikin yunwa? Shin ko za ka iya faɗa min meye asarar mu don mun ciyar da talakawar ƙasa namu? Dukar da kai waziri yayi ya fara a ai duk ya birkice. Katse shi ta yi tare da miƙewa ta ƙaraso inda yake, ta tsare shi da ido, duk sai ya ji ta mai kwarjini, domin baya shakkar Isu kamar inda yake shakkarta. Ta ce, in kai a matsayinka na wazirin fada kana da abinci, to ka sani akwai talakawan da ko na karin kumallo ba su da shi. Sannan a matsayinka na waziri ka bani mamaki da kake ganin ciyar da talakawar asara ne, domin kai ya kamata ka bawa Isu shawaran ya yi hakan, amma ina, son kai da son abin duniya ya rufe maka ido. Wani kunya ya rufe waziri, ya dukar da kai. Isu ko murmushi yayi ganin Rumana na kawo ƙarshen azzaluman ƙasan ɗaya bayan ɗaya. Ji suka yi tace, da kake maganar ni mace ce, to.
To ka faɗa min abin da namiji zai yi da ba zan iya ba. Sannan kar ka manta, a kundin dokar ƙasar nan, jinin sarki ko ɗa ko ‘ya suna da damar mulkar garin Shaidan. Wannan al'ada ce da ake bi tun zamanin kakanni, ko ka mance ne? Tsit kake ji, fada babu mai magana, gudun kar Rumana ta kunyata shi. Kallon ma'aji ta yi ta ce, a shirya kuɗaɗen da zai isa ciyar da kowane gida a ƙasar nan. Gobe za a je a siyo abinci. Sarkin gida ya ce, da safe kenan za mu ɗau hanya? Domin siyan irin abincin nan mai shagin yawa, sai mun tafi kasuwar Mansa da ke tsakiyar Afirka. Kallon shi ta yi ta ce, babu inda zaka, ni da kaina za ni, a shirya min tafiya da tsaro, ta dajin dutse za mu bi. Tana gama magana ta bar fadar. Sarkin gida ya bi ta da kallon banza, ganin ta toshe hanyar da duk wata cuwa-cuwa da zai yi ya samu kuɗi. Tana shiga cikin gida ta aika a kira mata Sahiba. Sahiba ta fito da wuƙaƙe da mashi, nan suka fara wasanni da sojoji cikin ƙwarewa. Kowa na tafi. Bayan sun gama, Gimbiya Rumana ta fara gwajin mashi, tana saitawa a inda take so ya je, sai tafi ake yi, ita ko ta yi zufa sosai. Wani soja ne ya katse ta da cewa, Gimbiya, ya za a yi da wannan mutumin da kika ce a sa shi a gidan yari? Ajiye mashi ta yi ta ce, gobe kafin in tafi kasuwa zan gan shi, ku tabbatar kun tsananta tsaro domin ina zargin ba ɗan ƙasar nan ba ne. Tana gama magana ta tafi ciki, Sahiba ta bita a baya. Tun a daren nan aka fara shirin tafiyar Gimbiya. Ita kuwa tana shiga ciki ta yi wanka, sannan ta tafi ɗakinta. Taswiran ta ɗauka ta natsu, tana dubawa. Bayan ta gama dube-dubenta ta naɗe, sannan ta fara gabatar da sallah. Duk da ba wani abu ta sani a musulunci ba, amma ta yi ƙoƙari a sallanta domin bai daɗe da musulunci ya shigo ƙasar ba. Bayan ta idar, ta cire lullubin da ke kanta domin su ba su san wani hijabi ba, kasancewar ba a daɗe da kawo musulunci ƙasar ba. Sahiba ta shigo mata da madara, amsa ta yi ta sha, sannan ta ce, Sahiba, ki tabbatar babu wanda ya shigo ɓangare na. Sahiba ta ce, to Gimbiya, a huta lafiya. Kwanciya ta yi a babban gadonta irin ta zamanin da, wanda sai a gidan sarauta kake ganin irin shi. Bacci ne ya ɗauke ta. Cikin dare tana bacci kamar a mafarki, ta yi ta jin motsi, buɗe idonta ta yi a hankali domin ba su san wani lantarki ba, fitila suke amfani da shi ko kuma a kunna ice. Ta labule ta ga inuwan mutum, gyara kwanciya ta yi kamar mai bacci. A hankali Lado ya shiga ɗakin, murmushi ya ciro wuka har zai soka mata, ya ji ta kama mai hannu. Kokuwa suka fara yi har ta yi nasarar ƙwace wukan, ta caka mai a hannu, jini ya ɓarke. Sai ƙoƙarin buɗe fuskar shi take, amma ya ƙi bata wannan damar. Sai a lokacin wani ƙarfi ya zo mai, ya wani tura ta ta faɗi saman gado, ya dira ta windo ya gudu. Tashi ta yi tana nishi, ɗaukan wukar ta yi sai ta gaina da tambarin gidan sarauta. Takaicinta ɗaya, bata ga fuskar shi ba. Zama ta yi bakin gado ta ce, tabbas duk wanda ya kawo min harin nan to a fadar nan yake aiki. To me yasa suke son ganin bayana? Tabbas akwai wani a ƙasar nan mai son amfani da rashin jituwarmu da ƙasar Mali don kawai kar a gane su, suke son amfani da wannan yaƙi domin cimma burinsu. Su waye ne? Me suke so? Wannan shine amsar tambayar da zan nema. Kwanciya ta yi, sai dai ko kaɗan bacci ya ƙaurace mata. Babu abin da take tunani sai wannan masifa da ke tunƙaro su. Lado na fita da gudu ya yi cikin daji, inda azzaluman garin ke jiran jin ya kawo musu labarin da suka daɗe suna jira. Wasu ne cikin baƙaƙen kaya sun lulluɓe jikinsu sun hura wuta a cikin daji. Da gudun gaske Lado ya isa gare su. Juyowa ɗaya daga cikinsu yayi ya ce, ka gama da ita ko kuwa? Lado ya girgiza kai cikin azaba ya ce, ina kuwa, kashe ta kamar yaƙin duniya ne, domin Gimbiya na da ƙarfin da ya wuce tunanin mai tunani. Gaskiya ya kamata mu haƙura kawai, tunda har yanzu ba mu yi nasara ba. Saukar wani gigitaccen mari Lado ya ji, kawai sai ya buɗe abun da ya lulluɓa ya rufe fuska. Na yi mamakin ganin Waziri. A fusace ya ce, kai, baka isa ka faɗa min abin da zan yi ba, domin ni bani da wata buri da ya wuce in mulki ƙasar Shaidan, kuma zan mulke ta ko ta ƙarfin tsiya, domin ƙaramar yarinya bata isa ta hana ni cika burina ba. Ma'aji ya buɗe fuskar shi ya ce, dole mu haɗa abin da zai girgiza ƙasar nan, ko da kuwa rabin garin za su ƙare, mu dai mu samu abin da muke so. Kuma yanzu ne ya kamata mu yi amfani da damar mu, domin a wannan lokacin da hankalin kowa ya karkata a yaƙi, sai mu zartar da ƙudurinmu ba tare da kowa ya yi zargin mu ba. Waziri ya juya baya ya ce, haka ne, lokaci ya yi da za mu shigo da mutanen ɓoye wannan harka. Ma'aji ya ce, to me zai hana mu gayyato sarkin bokaye? Na san shi kaɗai zai iya ƙara mana ƙarfi. Waziri ya ce, ka kawo shawara, gobe za mu je har ƙasar nasu kafin Gimbiya ta dawo mun riga ta. Ma'aji ya ce, haka ne, amma Lado, ina fatan baka bar wani abin da Gimbiya za ta zargi ɗan ƙasa ne ya kawo mata hari ba ko? Ya ce, a'a, domin bata ga fuska na ba, na rufe ta. Taɓa jikin shi yayi, sai yanzu ya lura babu wuƙa a jikin shi. Ya ce, sai dai wajen kokuwa Na bar wuƙata, yanzu ya za a yi? Waziri ya ce, to kayi babban kuskure, domin da wannan wuƙar za ta zo gunmu. Ma'aji ya kalli hannun shi ya ga jini, ya ce, har ciwo ta jima? Lado ya ce, eh, Allah ya kiyaye, da ƙyar na kuɓuta. Kallon juna suka yi da waziri, kawai sai waziri ya ciro wuƙa ya balle mai kai. Ya ce, kafin ka tona min asiri dole ka bar duniya, domin duk wani wanda ya tsaya min a hanyar cikar burina zan kawo da shi. Ma'aji ya ce, gobe sai mu haɗu a bayan gari, domin na san zuwa yanzu yarinyar nan ta fara zargin wani abu. Waziri ya ce, a'a, dole mu rage keɓewa mu biyu gudun zargi, mu haɗu kawai a gidan boka. Da wannan shawara kowa ya koma gidan shi. Domin haka nima Mutta Jalingo a nan zan bar ku in koma gida, sai dai in ce da ku mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Kuma huta lafiya.